بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وقيل لو لم يتصف بها لزم وصف بأضداد بنقصها جزم، وفيه بحث برقه قد أومض بعكس وحدانية كما مضى، وأثبت الإدراك قوم واكتفى بالعلم نافيه وبعد وقفا. وألم بأن هذه المعاني لها وجود خارج الأذهان، ولا يقال إنها عين ولا غير لذات، فأعرف المؤولة. الحمد لله. وكيلا aka ce laulam yattasi biha, da Ubangiji bai siffanta da su ba wayannan siffofi na ma'ani, to lazim wasfu bi adadadi, to da sai wato siffata shi da kishiyoyinsa sai ya zama shi ya lazamta kuma. Da sai ya zama na Allah baya ji kenan, Allah baya gani, Allah baya magana, sannan Ubangiji subhanahu wataala ba kaɗaitacce ba ne, sannan Ubangiji ba shi da ƙudura, ba shi da irada, zai zama haka. Shi da bai siffantu da su ba, to da kishiyarsa zai siffantu. Amma bi na ƙasa hajuzin, wato tawayarta an yanke, in aka ce da wannan ne to an samu tawaya. Ubangiji kuma munazzahun anin naqais. Yace wa fihi bahasu, a cikin wannan maganar akwai bincike. Bahas, kalmar bahas a larabci shine tsaga abu, kamar fasa ƙasa, tono wani abu, shine bahas. Shine duk wani abu da ake na ilimi ake kiransa bahas. Mai yin wannan binciken ai kamar yanko wani abu yake na tono shi inda ake ɗibo ma'adini, shi sa aka ba shi sunan bahas ɗin. To bahasun barƙuhu, wato haskensa kada aumada ya haska, wato ya kulkita, bi akasi wahadaniyati, wato kishiyar ko akasin wahadaniya, abin kama maza kamar yadda ya gabata. To shi abin da yake magana a nan, su a ƙa'idu ana samun su ne da abu guda uku. Akwai waɗanda suke sun dogara akan dalilin hankali kawai, amma ba sam'u ba, ba maganar ji a ce sai an gaya maka za ka ji a ƙur'ani ko a hadisi, ba wannan ba ne. Za ka ƙudure da shi amma hankalinka ne zai baka. To shine suka ce dukkaninsu su ne abin da yake kan mu'ujiza. Abin da yake kan mu'ujiza irinsa ne. Shi wannan ba a buƙatar wasu wai an baka wata hujja a ce ƙur'ani ya ce kaza ko kaza, a'a, hankalinka ne zai baka. Yanzu ƙur'ani tunda ya ce fatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat, wannan zuwa da surori 10 kwatankwacin ƙur'ani har yau ba a iya ba. Wannan hankali ne, duk wanda zai ja ya ja, in ya gama jan ko ba zai nasara ba. Har a sakewa ƙasa ya ce fatu bi suratin min mislihi, fatu bi suratin min mislihi, ba fatu bi suratin mislihi ba. Ita ma da ɗifa ce balagiya. Min mislihi, da ina da kwatankwaci to ku zo da kwatankwacin, ba ku zo da kwatankwacinsu ba. In yana da kwatankwaci ku zo da kwatankwacin, ba ma shi ba. To an rasa, ba wanda ya iya kawo wannan. Sannan da ya gama sai ce to da mutum da aljan ma an kalubalance su in za su iya kawo gwadon ƙwashe ƙur'ani, kuma ba za su iya ba.
To wannan hankali ne yake ganewa, an yi an yi har yau ba wanda ya iya samun wannan nasara. Sannan sai ya ce Abu Lahab kafiri zai rayu kuma kafiri zai mutu. Kaga wannan hankali ya gani ya rayu kuma ya mutun a haka. Sai ce duk ba Yahudan duniya bai isa ice ya yi burin ya mutu ba har yau. La ya tamannawnahu abadan. Wani gurin walan ya tamannahu abadan, har yau bai isa ya faɗa ba. To wannan hankali ne yake ganin abu. To sai kuma wanda yake shi kuma ba ka da abin da za ka same shi sai dai ta ji kawai. Hanyar jin shine sai dai annabi ya gaya mana alaihi ko ƙur'ani ya gaya mana kuma ka ƙudiri. Yanzu abin da yake faruwa a cikin kabari babu ta yadda za a ka iya sani sai dai in faɗa aka yi. Yace ana zuwa a tambayi mutum a kabari a yi mar kaza, a yi mar kaza, a yi mar kaza, to wannan babu da ba hankalin da zai riski wannan, kuma sai ka yadda. Maganar a kiyama akwai siraɗi, to ba wanda ya san wannan sai in faɗa maka akai. Maganar a siyama akwai haudul Mustafa sallallahu alaihi wasallama, wannan tafkin na annabi sai an faɗa mana. Magana a kiyama akwai hisabi, akwai sikeli, ba wanda ya isa sai dai a faɗa kuma dole ka yadda. Maganar a kiyama akwai wuta akwai aljanna, shi ta ma bayan da za a yi sai dai a gaya maka. Maganar rana tana fitowa, in ta je ta faɗi ba za ta sake fitowa ba sai ta je al'arshi ta yi sujada, an bata izini ta tashi, sannan za ta sake huduwa inda ta saba huduwa. Ran da ake son ta fito ta mafaɗarta, in ta yi sujada ba za a bata izini ba. Daga ƙarshe sai ce koma ta inda kike faɗuwa ki fito ta nan, to shi kenan an rufe ƙofar tuba. To wannan sam'iyat ne, ba ka da yadda za ka yi ka same su ta hanyar wahayi sai an gaya maka. To sai kuma kashi na uku shine wanda ake samunsa da wanda hankali wani lokacin, wani lokacin kuma da dalili na shari'a. Su kuma kashi biyu ne. Akwai wanda dalilin wato shari'a na sam'u ya fi na hankalin ƙarfi. Akwai kuma wanda dalilin hankalin na hankalin ya fi na shari'a ƙarfi. Su kuma haka suke. Yanzu kaga as-sam'u da basaru da kalamu, shi dalilin sam'i fiye a ƙafa. Ka baka labari akwai yafi ƙarfi akan na hankali. Baka da hankalin da za ka gane Ubangiji yana ji, baka da hankalin da za ka gane Ubangiji yana gani ko yana magana, sai dai shari'a ta gaya maka. Amma a hankalce za ka iya gane cewa idan baya ji to akwai tawaya. Wannan hankali ya shiga ciki. Idan baya gani akwai tawaya, in baya magana akwai tawaya. To wannan shine dalilin hankali ya fi na sam'u ƙarfi. Amma wahadaniya ita kuma dalilin aqali aw aqwa min dalilin sam'i. Dalilin hankali ya fi na sama'u na hujja da za a baka da Qur'ani. Saboda hankali ake so da shi. Shi yasa an Qur'ani zai mana magana sai dai ta magana akan hankalin mu ne za mu gane. Law kana fihi ma alihatun illa Allah to la fasadata. Inda Allah bi ne da alam sai ya rushe ga baki ɗaya. Sannan a wani gurin yana cewa la zahaba kullu ilahin bima khalaqa. Da kowane Allah sai ya keɓance abin da ya haɗu ya halitta. Sannan wala ala ba'duhum ala ba'din, da ɗaya sai ya danna ɗaya. To kaga hankali ne zai baka wannan, ka gane cewa Allah ɗaya ne. To wayannan su ne yanda aka raba su. To sai ce bi aksi wadaniyati, wayancan da sam'u da basaru da kalamu, to su as-sam'u shine aqwamin dalilin aqli, amma wahadaniya ita ce aksu, ita kuma al-aqlu aqwamin dalilin sam'i shine ce kama maza.
Ƙara maka buɗi, ya saka ma da alkhairi.
Wa asbata al-idraka qaumun waqtafa bil ilmi nafihi aw nafiyati. Wa'yansu jama'ar shine asbatal qaumu al-idraka, wata jama'ar sun tabbatar da idraki.
Amma waktafa bil ilmi na fihi wa ba'adun waqafa. Waɗansu sun tabbatar da idraki ga Ubangiji subhanahu wata'ala, waɗansu kuma sun ce ilimi ya kore wannan, kawai yana da ilimi shi ke ba magana idraki. Wa ba'adun waqafa, waɗansu kuma sun tsaya cik, ba su tabbatar ba, ba su yi ba, suka ce ba ruwansu, ba za su sa baki a ciki ba. Shine ba'adun waqafa. Shi idraki shine riskar abu. Riskar abu shine idrak. Misali, idan mutum ya ji magana aka yi ta, ta fita, to abin da ake shi na farko shine san uji ya ji. To na biyu idraki zai gane me ake nufi. To idan ya sami idraki, to sai kuma ya samu wujidani, me zai ji akan abin da ya riska din, farin ciki ko bakin ciki, daɗi ko rashin daɗi. To daga nan sai na huɗu shine infiali, sai ya ɓara, sai ya ɓara, ko ya ihu ko ya kuka ko ya dariya. To su ne maratibu ne na wannan. To abubuwan da suke da idiraki a cikin halitta, wanda idrakinsa ya fi na kowa ƙarfi shine mutum. Mutum ya fi komai idraki. Harshensa yana idraki da shi. In aka je aka kawo masa farau-farau, in mai basira ne yana ɗanɗanawa zai san yajin citta, kuma zai iya gane yajin tinya. Yana ji zai gane tinya ce ba zai sha ba. Kaga idraki ne, ya gane. Sannan sauti in ya ji zai iya gane na alheri, zai iya gane ba na alheri ba. To idraki ne. Shi ne mutumin da za a zo a yi ko a yi wata waƙa ko wani abu, in ta tsima shi sai ya tsalle ya faɗa ruwa. In dukiya ce sai kwashe da abin da yake da shi ya bayar. Shi sa Ubangiji yake sha da mu, idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq wa yaquluna amanna. Kaga bayan sun ji sun sami idraki, sai wujidani shine kaga idan yana hawaye. Ko kuma yaquluna amanna shine sun fara suka ce mun ba da gaskiya. To wani suka ce Allah yana da idraki, wani suka ce a yana da ilimi, saboda haka ba sai an samu idraki ba. Wani suka ce ba za su ce akwai ba ko babu, suke sun yi shiru. To na ce masa mutum shine da idraki da ya fi kowanne. To daga mutum mai idraki na biyu wanda ya fi kowanne shine dabba. Dabba idrakinta shi ke bin na mutum, musamman dabbar daji tana da idraki sosai. Yanzu a nan inda muke, idan daji ne akwai dabba ta daji a 'yan kaba daidai tashar nan, kai kana nan sai ta san kana nan. In mai ƙarfi ce za ta yi shirin in kun haɗu a yi aron gama, in mara ƙarfi ce kafa ta kai ta. Za ka ga inda kura take, idan gari ne kannuka suna haushi suna komai, da ta zo so cikin garin za ka ji tsit, kowane ya shiga bayan rumbu ya ɓoya matse, wani sai dai da safa ta da shi ya mutu. Idraki ya san abin da zai cuce shi. Idan ƙwari suka fito kana fesa musu magani za ga duk suna gudu. Idan ka zo ka aje fura, in ta yi tsami ta kwana kana buɗe sai ga bai tsami. Idraki wato ko da yake wannan ƙwari ne su kuma, amma dabbobi nake magana. Idan aka haifi akuya a White House, to in ka kawo mata da marafi ba za ta ci ba, ta san cutar ta zai ba sa yi. To idraki na biyu kenan. Na uku shine na tsuntsaye, wanda suke da idraki na gane abu, da inda abincinsu yake, da inda za su yi wa kansu inkiya, Nan da nan su gane abu su janye. Da sai idraki na uku shine na ƙwari. Su ma suna iya gane abubuwa wanda zai musu amfani, wanda ba zai, kamar irin da bai samu ne, kamar ka ɗebo dawa ka zuba ko gero ko ta tsaba, yanzu ne sai tururuwa ta fito, za ta ji sai ta taho. Idan ka ajiye zuma yanzu na sai ka ga sha zuma ma, kana aje kuli-kuli sai kwarkwasa sai ta fito, kana zuwa kana farɗe gyaɗa kana tara sai sha maiƙo sai ya fito. Duk idraki ne, sun gane abin da zai musu amfani, wasu suna gane wanda zai cuce su. To sai su ne na huɗu ko? To sai na biyar shine tsiro. Su ma tsirrai ganyayyaki su ma suna da idraki, suna gane gari ya waye, suna gane rana ta faɗi. Sai an kado kaga itatuwa in gari ya zaga da abu ɗaya rana ta faɗi zai gari sun yi bacci sun rufe. To nan idraki ne. To sai kuma idraki na ƙarshe shine wanda ya zama kauri. Itacen da an sare shi ya bushe ba zai ganye ba, to shi mana da idraki, shine idraki na ƙarshe. To a nan ne aka yanke wa mutum hanzari akan Annabi alaihi salam, saboda wannan kututturen dabina da Annabi ke taka shi i huɗu ba, da ya daina sai dinga kuka, yana kuka kamar yadda wanda taguwa take in za ta haihu. Sai da ya dafa shi ya magana, duk wanda yake da rai ya ci. Sai me ya same ka? Yace ka daina taka ni. Idrakinsa ne na ƙarshe a cikin duk masu idraki, amma sai da ya gane annabi ya fi komai alheri. To ina ga ɗan adam zai wasa da Annabi alaihi salam.
Maka albarka.
Allah ya taimake mu. Sai ce wa alam bi anna hazihi al-ma'ani laha wujudun kharij al-azhani. Ka sani wa'annan ma'ani suna da samuwa kharij al-azhani, wato wajen wato hankali ko kuma ƙwaƙwalwa. Shi a wujudu na abu za ka iya samunsa ƙarara kamar agogon nan yanzu, kamar littafin nan da yake gabana yanzu, kamar wannan makarfin da yake gabana yanzu. Kaga duk samamme ne, kowa idansa yana gani. To wujudi ne wannan. Akwai kuma abin da ba za ka gan shi ba, amma hankalinka ne zai gaya maka akwai shi. Yanzu in aka zo nan za a wuce, sai ka ji wata tana zuguruɗa, wato tana zuguruɗa shine wato guda, ana rangada guda. Me za mu gane? Farin ciki ake ciki ko ba mu gani ba, shine filzihini kenan. Idan mutum ya ji kururuwa to ya san musifa ce. In ya hangi hayaki to ya san akwai wuta a ƙaho. To shine kharijul azhani kenan. Shi wannan zihininka ne zai baka, ba a fili ike ba. To sai ce wai su wannan ma'anin tana da wujudu kharijul azhani, wato bayan idraki, wato bayan zihininka ba za ka iya gane ta. Sai kuma sai ce la yuqalu innaha ainun, ko ba za a ce ita ce ainihin zatin Allah ba. Su wayannan sufofin suna wala gairu li zatin, ko za a ce wani zati ba ce. Yace fa arifil mu'awwala, ka san abin dogara, shikenan ka tsaya nan kai ma. Ba za a ce ainihin zati ba ce, ba a ce kuma gairu zati ba ce, shi ma sai ce tsaya nan kawai. To Allah samu dace, samu dace, dace.
Ƙara maka buɗe saboda Annabi.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Nana Aisha radiyallahu anha ta yi magana akan Yahudawa da suke magana da Annabi alaihi ya tabbatar cewa akwai azaba a kabari, akwai fitina. Ta je tun daga wannan ranar ba ta taɓa samun wata rana ta wuce ba face sai ta ji Annabi alaihi na neman tsari a gurin Allah daga azabar kabari, yana neman tsari. Kuma an ga lokacin da yarsa Ruqayya radiyallahu anha ta rasu, Sai da ya ji har bakin kabarin alayhi salatu wassalam. Ma da aka zo ana yi mata wanka, ya zo ya tambayi masu yi mata wankan, ya ce da su su yi mata, in sun ga za su yi mata uku uku ko biyar biyar su yi, da ƙarshe su sa kafur. In sun gama wannan mubasharatan su gaya masa, suna gaya masa kawai sai haka ya kwance rawaninsa sai shi ɗaura mata shi, so da kai ya daɗe daga jikinsa, a yi masa a sa mata don ta samu wannan albarka da kariya in ta shiga kabarin. To kuma an ga ya shiga kabarin Nana Fadimatu binta Asad, ya shiga ciki sai Allah ya kare ta daga wannan, sannan ya fita shi a sata. Mahaifiya na Aisha radiyallahu ita ma yi mata haka alayhi salatu. Abdullahi Zulbijadini shi ma yi masa haka. To shi kabari maganinsa shine kyakkyawan aiki, dan duk wanda ya shiga to da aikinsa zai zauna, ko nagari ko mugu ba zai saba da ruwa ba, sai kiyama ta tashi sannan ya fito da shi. Don haka abin da ya cancanci mutumin ya yi ƙoƙari shine kyawawan ayyuka, wanda in ya shiga inda ba wanda zai zo ya tashi zama, to sai su zauna da abin da ransa yake so. In ya ƙi zai zauna har tashin kiyama da abin da ransa baya so. To shi matsalarsa kenan wannan. Shi isa mutanen ƙasarmu nan shekaru kaɗan da suka wuce za ka tadda mutane da amana. In ka ba mutum kuɗi daga nan zai tafi har Gwanja, ya gama kasuwancinsa kaf, ya samo riba da uwar kuɗi, ya dawo ya direwa mai kuɗin, ba zai ɓoye komai ba. Shi ko mai kuɗin zai ƙirga, ya ɗauki abin da ya cancanta haƙƙinsa ya ba wanda ya juya nasa haƙƙin, ba tare da wani ya cuci wani ba. Me ya jawo haka? Saboda kowanne ya san zaman kabari yana jiransa. Tsakanin yaro da ubangida ba mai cutar wani. Mace da mijinta ba za ta ha'ince shi ta sauraro na namiji ba, ba za ta yi masa ɓanna ba, kuma za ta yi haƙurin zama da shi. Abubuwa za su same ta ko mahaifiyarta ba za ta sani ba, za ta haƙuri ta jure, saboda dauɗa gora a ciki ake shanye ta. Me yasa take haka? Saboda ta san zaman kabari yana jiranta. Shi ma yana yin iya abin da zai iya yi na ɗaukan nauyin iyali, ya shiga ya fita, ina ka saka ina ka ajiye shi, ya sauke nauyin da yake kansa, saboda ya san zaman kabari yana jiransa. In mai mulki ne shi ma haka, yana iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya sauke haƙƙin da yake kansa na talakawa, saboda ya san zaman kabari yana jiransa. Duk wanda ka sani duk abin da zai yana ƙoƙari saboda wannan lokacin in ya zo aikinsa ne. In zo zai ga mutum yana cikin kabarin, zai ga kyakkyawan mutum ya zo da kyakkyawar sura, yana ganinsa sai ya ce masa, bawan Allah, kamannin naka akwai ban sha'awa, kuma ganinka akwai albishir na cewa alheri yana tafa fiye da haka. Waye kai? Sai ce aikinka da kai a duniya ne na gari, za mu zauna da kai zuwa tashin kiyama. Allah ya sa mana da wannan arziki. Wani kuma zai zo da mummunar kama mai firgitarwa, mutum yana ganinsa zai ce wannan bawan Allah kamanninka babu alheri, amma ganinka yana ɗauke da sharrin da ya wuce ganin naka ma. Ya ce waye wannan? Sai ce da mutum aikinsa ne mummuna, kuma zai zauna da shi ila yawmil qiyamati. Sai ce la yazlimu Allahu nasa ibadahu. Shi sai ya ƙara da wannan kalmar mummunan aiki, shi Allah baya zalunta kowa, amma kyakkyawan aiki shiru zai yi, dan kar mutum ya ƙorafi abin da shi zai tara. To shi shine kabari abin da ake buƙata. Haka malamai suke cewa mutum ya riƙe kyawawan ayyuka, ya kula da sallah, kuma in ana so in zai yiwu a kowace rana ya tuna zai mutu sau 17. In yana tuna zai mutu sau 17, to zuciya za ta sadu da ima maganin azabar kabari ne. Sannan ya kiyaye annamimanci, kar ya zama annamimi. Annamimanci ko faɗi ne da shi, irin yadda mutane suke yanzu da an zo ana abu mutum bai sai su ɗauka su harba, Annamimi ne wannan, yana mutuwa ana sa shi a kabari sai ya gamu da azaba. Tunda Annabi alaihi ya zo ya tadda kaburbura guda biyu, sai ya tambaya na waye da waye, sai ya ce amma azaba ake musu. Wannan ɗayan baya kiyaye bawali, shi baya kiyaye bawali a jikinsa, in yi sai bari yana fantsama ba ruwansa. To wannan yana ja azabar kabari, fantsamar bawali jikin mutum baya kulawa. Na biyu kuma ya ce annamimi ne, sai ya tsarga zarbar dabino ya soka ɗaya a wani ya so ya ce za su samu sauƙi kafin zarbar dabinon ta bushe. To haka kiyayar annamimanci da kuma kiyaye kulawa da tsafta da tsarkaka daga bawali suna daga ciki. To sannan kuma harshe, mutum ya kiyaye shi, in ya shiga kabari sai an auna harshensa. Akwai zagi, akwai yi da mutane, akwai ba'a, akwai gatse, akwai habaici, duk wanda aka samu ya shiga uku. Sannan sai karanta Suratul Mulk da daddare, in mutum yana yi tun Allah ya yarda zai samu sauƙi daga azabar kabari. To wannan su ne abin da zan iya cewa. Allah ya kiyaye mu. Na? Zuba su da kyau ai. Ƙwarai kuwa. Ai gatse ba abu ne mai kyau ba ai. Ba amma an hana yin ta. Zai gatse? Mutum zai gane ba tsatse. Yanzu akwai wanda zai iya wa sarkin garinsu gatse? In ko ba zai iya ba, ashe ba mai abu ne mai kyau ba. Zai iya wa sirikansa gatse? To, yanzu akwai kalma wacce mai tana da nauyi ne, ba sai na faɗe ta tun da gurin karatu ne. Za ga shakiyi in ya kai shakiyi, ai yana sa wa kansa suna akan sirikai, ai gatse ne. Shi ne. Sai Allah dai ya kiyaye, Allah tsare mu daga harshe, Allah tsare mana harshe, tsare mana harshe, Allah tsare mana harshe. Ya shi mu zallatul lisani, Allah ya shi.
Assalamu alaikum. Tambaya akan ma'ani da aka ce laha wujudun taratal azhani. Shi ne ban fahimci wannan sifofin guda bakwai na ma'ani bambance su ake da ma'anawiya kenan ko ba nan yake ba.
A ma'anawiya daban, ma'ani daban. Ai ba a shigo ma'anawiya ba, ma'anin ne wa'annan kawai. Eh, akwai wujudun aini, shine kamar yadda na ce ɗin za ka ga abu a fili. Akwai wujudun zihini, wanda ƙwaƙwalwarka ce za ta baka, idan ka ji hankalinka zai gaya maka akwai kaza. Akwai kuma wujudun lisani, kalmar da harshenka zai furta ta ta fita, shi ma wujudi ne a gurin Ubangiji. Gina shi ake kamar ɗaki, sai mutum ya je tadda katangu a gine, duk kalmar da mutum ya faɗa gina ta ake kamar katanga. To akwai kuma wujudin banani, shi kuma da alƙalami ya rubuta, shi ma wujudi ne. Kowannensu haƙiƙa ce tabbatacciya wanda in aka ganta ba mai musu a kanta. Shi ne. Amin.
Wani yana tambaya ya ce an ce ma'ani ba zati ba ne, ba wani zati ba ne. Ce to ya zai
Ai tsayawa za a iya nan kurin so da Allah kullum ma ka ɗarbe zalika fallahu bi khilafi zalika. Eh, nan kar mu je mu ta buzu. Yace kun roda mu. Eh, sai an ce masa Allah baya sama baya ƙasa baya gabar baya kudu, ya ce kun roda mu. Eh, a gani shi ne. Wani abun sun tashi sai su yi waƙafu kawai. A gani? A ga mai jawar ta ya ce ya fi hallahu idrakun aula, ya ce hulhul wa inda qaumin saha fihi alwaqaf. Ta bakin ka kai shi. Wato linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Shikenan. Eh.
An sa.
Na?
Allah ya saka da alheri. Akwai tambayar da aka yi dangane da dalilul sam da kuma dalilul kalam, dalilul aqali. Wanda aka ce wannan akawa dalilul sami akawa min dalilul aqali. Wani gurin kuma aka ce dalilul aqali akawa min dalilul sami.
Eh, to shi da sam'u da basaru da kalamu yana da dalilani, dalilul aƙali da dalilul sam'i.
Shine ban ƙare ba.
Sam'u ya zo akan ji da gani da karance, kuma hankali ma haka. Amma dalilin sam'i a ƙawa min dalilin aƙali. Ba ka da hankalin da zai iya gano maka Allah yana ji ko yana gani ko Allah yana magana, sai dai a gaya maka. Amma inda hankali zai shiga shine inda ba wannan to ya tawaya. To ita kuma wahadaniya ita ma tana da dalili biyu, dalilin sam'i da dalilin aƙali. Amma dalilin aƙali a ƙawa min dalilin sam'i, saboda ita zahiri kake gani irin abubuwan da take da shi a fili. Ita wahadaniya take nuna maka inda Allah biyu ne to da duniya ba za ta zauna lafiya ba. Wannan zai murƙushe wannan, wannan zai murƙushe wannan. In ɗaya ya murƙushe ɗaya to shi ma bai zama Allah ba, tunda ya murƙushe ɗan uwansa Allah, saboda haka tawaya ta shige su. To shi yasa dalilul aqali aqwa min dalilin sam'i fil wahdaniya. To shine wannan. Eh, daman dalilan uku ne, kaga wancan aƙali ne kawai abin da ya sai mu'ujiza ta fito da shi kawai. Sai kuma wanda sam'u ne kawai, wanda bayan da za a ka same shi sai ta hanyar wahayi an gaya maka an yi, to sannan za ka sani. Sai kuma wanda yake da wannan dalilan fuska guda biyu, masu ji da gani da kalamu, shi wannan dalilin sami a ƙawamin dalilin akali. Amma wahadaniya dalilin akali a ƙawamin dalilin sami shine. Amin.
Allah ya saka da alheri. Wannan wata baiwar Allah ce ta rubuto tambaya, ta ce ta yi alkawari kuma ta yi rantsuwa cewa ba za ta ƙara yi mijinta addu'a ba. Kuma daga baya ta huce ta ga yanzu za ta iya masa addu'a ɗin. Ta ce to sai ta yi kafara ko kuwa kawai ta ci gaba da mai addu'a ɗin.
Za ta ci gaba da masa addu'a amma sai ta yi kafara. Eh, Annabi alaihi salam ce man halafa ala yamini summa ra'a atqalillahi min falyati taqwa. In yi rantse akan abu sai ya ga kishiyarsa shine yafi a ɓangaren tsoron Allah da ke nagarta, to ya je abin da yake tsoron Allah din, amma kuma sai ya kafara. Saboda haka sai ta shirya ta samu kamar turmi 10 na atamfa ta ba mata 10, ko ta je ta samu abinci, ba wai dafawa za ta yi ba, auna za ta yi da mudunnabinta ta ba mutum 10, amma ba za ta taɗa gabaki ɗaya ta ba mutum ɗaya ba, ba kuma za ta haɗa biyu ta ba mutum 5 ba, in ta yi bai yi ba. Kowanne mutum ɗaya ake bawa in dai na kafara ne. Eh,
Ya kafaratul yamin ya ta rantsuwa.
na? To ai ba wata ai. Kafara ta rantsuwa ita ake wa haka. Ka gani wanda Ubangiji ya magana akan fatariru raqabatin ko sai kuma daga nan sai kuma siyamu salasata ayyamin, sai kuma id'amu asharati masakin aw kiswatu. To shi an zo id'amu asharati masakin din dole 10 zaka ba ɗaya bayan ɗaya. In tufafin ne ma haka za a kowace a yi mata riga da zani ko a yi mata gyauto da mai suke ta da alakun, shi kenan ta ba su. In kuma maza ne ko ne sai a masa wando da khartum, a je a samu ko je a duba wani yadi mai tsada. Shadda na irin yar 70,000 70 yadi ɗaya sai ta samo irinsa. Shi ne ya zan su usuliyun, malaman usulul fiqh, sai mutum ya aikata wani abu na kafara to sukan ba shi fatawa, sai a ba da fatawa akan wannan. An tashi ba da fatawa Wadda za a lazamta masa, to sai an duba abin da zai zama ya zame masa darasi. Idan mai kuɗi hanshaƙi ya keta shari'a, keta abu a cikin azumi, ya abin da yake so, ya karya azuminsa, to kaga zai iya ciyarwa, zai iya yanta bawa, kuma zai iya azumi. To ba za a ba shi fatawar ya ciyar ba. In aka ba shi fatawar ya ciyar, duk sai ya keta alfarmar Ramadan gaba ɗaya. In ya ɗauka ciyarwa ba zai ma san ya ɗau wani abu ba. Sai a ce shi azumi zai yi 60, to zai ji a jikinsa. Shi kuma wanda ba shi da shi, idan ka ce masa ya je ya azumi, shi huta roro. Huta roro dama yana yi ma ba dalili ba, ya samu dalili sai ke sai miƙe ƙafar su kurin. Sau da haka shi kuma sai ka ce masa ci da mutum 60 zai, to a nan zai ji a jikinsa, gobe zai koma ba. Wannan ake so, radi'a ake so da za ta kwaɓa mutane ta hana su yi wa Allah abin da suka ga dama. So da shi mutum faɗa wuta ne, in ba ya masa haka ba sai ya cuci kansa. In an je lahira faɗawa garari, amma masa haka an kuɓutar da shi. Eh, amin.
Tambayar mai suna ciyarwar azumi ita ma mutum ɗaya ko kuma mutum musulmi?
A'a, na maganar ciyarwar wato rantsuwa ita ce ake wannan. Amma ba ta rantsuwa mutum yana iya haɗa da yawa, ba wannan ba ne ba. Suka ce kai ƙoƙari aƙalla mutum biyar su samu. In dai mutum biyar suka samu, in dai masu kalmar shahada ne al'umma annabi su, to sai ka yi sa'a an samu wanda Allah yake so. Ba za a taɓa samun al'umma annabi mutum biyar su haɗu ba ba tare da an samu wanda Allah yake so a cikinsu ba. Eh, amin.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma wata baiwar Allah ce ta rubuto ta ce, malam, ina roƙon alfarma don girman Allah a ja hankalin iyaye mata akan fifita wasu daga cikin 'ya'yansu. Idan mace mijinta ya mutu ko aurenta ya mutu ta dawo gida, to sai a tsangwame ta, a takura mata da ita da 'ya'yanta su saka kasa sakat. To don Allah malam a ja hankali akan iyaye mata da suke da irin wannan ɗabi'a.
To, subhanallah. Ai shi al'amari yana buƙatar fa tarbiyya al'umma nan tamu yanzu. Sai da hankali. Wadda mijinta ya mutu, ai ba ita ta kashe shi ba, ko ba haka ake so ya mutu tana da rai ba. In ya mutu ta zama abar tausayi, tana buƙatar runguma, a tareraye ta, a ba ta kwanciyar hankali. ‘Ya'yan kuma marayu ne, suna buƙatar a rungume su, a taimake su. To amma kuma sai a yi akasi. Annabi alaihi salamu, abin da ya sa musulmi suka kewaye shi suka dinga sansa, baya barin wani cikin wahala. Da ya ga wanda wata ƙofa ta zai sha wahala sai ya jawo shi don ya ba shi kariya, ya taimake shi alaihi salam. In ka duba mafi yawan matansa da ya aura alaihi duk wannan ne. Da ya ga za ta faɗa garari, za ta zama ba ta da kowa, ta tozarta, sai ya aure ta liya ulaha don ya ja ya taimake ta, ya kare ta, ya ɗaga ta ta galihu. So da haka wadda mijinta ya mutu sunanta Armila. Annabi alaihi salam ya ce as-sa'i alal armilati kal qa'imi sa'imi, wanda duk yake taimakon mata da mijinta ya mutu kamar mai yin azumi kullum ne ko mai tsaya kiyamar laili kullum, haka Allah zai masa. Sannan wanda yake kula da maraya sai ce ana wa kafilal yatimi ne wa kafilal yatimi ka hataini fil janna, ni da wanda yake taimakon maraya kamar haka, da wannan dan yatsan da wannan, wato a sarƙe suke ɗaya ba, wato a guri ɗaya suke. To kaga Annabi alaihi yana magana a kan kansa kuma yana danganta wani da shi, amma taimakon maraya. Saboda haka in aka ce an mutu an bari, to ai sai su taimaki maraya, a yi masa tarbiyyar da zai zama mutum. Kuma maraya akwai darasi a cikinsa. Annabi alaihi ya raye maraya, amma Allah da ya taimake shi ya masa wannan baiwar, sai ya zama da duk alam gabaki ɗaya babu alwasiɗatul uzma kamar sa. Ya san to wannan zai sa da an ga maraya a bashi gudunmawa, a taimake shi yadda zai zama wani nan gaba.
Amma ba a bashi lalace ba ko a saka wa dukiyarsa wawa, duk ba a san irin wannan. Wannan abin da ake buƙata kenan, a taimaki armila sannan a taimaki marayu, haka ake. Amin. Wata rana da muka je Assalamu alaika ayyuhan nabiyu, cibiya ce a Makka ta Nasiruddin Zaharani, wadda yi akan sira wajen mujalladi 600 yi akan sira annabi sai ɗakin matan annabi alaihi salam, hujurat matansa su tara, mujalladi 30 aka yi akan wannan. Profesa Wahaba Zuhaili, Allah ji kansa, satin da yake a duniya bai taɓa tsayawa ya ga mutumin da yawa sira annabi alaihi salam gudunmawa irinsa ba. To sunan cibiyar Assalamu alaika ayyuhan nabiyu. Da muka je, shi murshid ɗin yana kai mu guri-guri ana nunawa, aje nan, aje nan, aje nan, sai da aka zo ar-rasul sallam ya tahaddasa an nafsi, inda annabi ke magana akan kansa, yana ta nuna mana, sai ya ɗauko abu sai ya nuna layi guda ɗaya, sai ce kun ga nan annabi alaihi salam ce aqrabukum minni majalisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan. Yace ku riƙe wannan, wanda suka fi kowa kusa da ni gobe alƙiyama wanda suka fi kyawawan halaye. Ya da kansa yake magana abin da ya shafe shi, abin da ya faɗa, ku riƙe wannan. Sai kuma ya zo sai ce ana wa kafir da yatimi ka hataini fil janna, sai nuna mana biyu ne, ya ce shikenan, ko iya nan dama muka gama ziyarar muka ɗau wannan ta ishe mu riba duniya da lahira. To shi zaka kusanci annabi alaihi, zaka samu ɗaukaka gurin Allah. To Allah ya taimake mu.